A rayuwarmu a yau, mu 'yan Nijar, za a cewa yau mu da 'yan Burkina da Mali za mu samun fasfor ɗaya? Kun yi tsammani a rayuwarmu ta tsohon mulkoki da muka yi na farar hula ƙarƙashin wato mulkin Turawa Faransa, za a cewa a yau muna da ID, carte d'identité, mu ƙasashen guda uku? Kun yi tsammani a rayuwarmu a ce a yau ɗan Nijar zai tafiya Mali da Burkina, wayar talfokinsa zai amfani da ita ya kira 'yan uwan shi na Agadas, Maradi da Zandar ba akan an caje shi ba santi ɗaya? Kun yi tsammani a duniya a yau za mu kai inda muna nan muna kokowa ta samun waton 'yanci ta fannin waton kuɗi namu na kanmu? Ababe ga su nan ana ta yi. Kun yi tsammani a yau sojojin ƙasashen nan guda uku, kowane daga cikinsu yana iya shiga wata ƙasa ya kai hari ga 'yan ta'adda? Allah ɗaya ne shi kuma ke ƙamna wannan ƙasashen guda uku. To kashi muna nan muna yin ababe wanda ƙasashen duniya suke mamaki, musamman ƙasashen Afirka baƙar fata. Abu ne da ba a tsammani. A jiya na yi kallon wani abu a talabijin, zan dawo bisa kansa a filin Mu Lura Mu Gane ranar Subdu. Wai Jamhuriyar Nijar ta girka wani kamfani, ana nan ana fiddo waton ƙarfe na gini. Ga nan yanzu an ce Nijar ma an fiddo sanarwa kada a fara duk wani ƙarfe, ka a ƙara fidda shi. Irin bahuwan nan da kuke ɗauka, tsofin ƙarfuna, kuna kawai Najeriya, 'yan uwanmu Najeriya, ta ƙare. Yanzu duk wani ƙarfe, wani tsohon motar, wani tsohon shashi da wani abu, duka ana za a sai a je a yi ƙarfe na gini. Na yi mamaki, ina kallon talabijin ina mamaki, na ce Nijar, mu da ƙarfen gini sai mun je mun yi roƙo don Allah 'yan uwanmu 'yan Najeriya su ba mu, 'yan Najeriya. Yau gaya. To kashi. Zan dawo bisa kan wannan al'amari insha Allah a cikin shirinmu na filin Mu Lura Mu Gane. Amma yanzu jama'a kuna bisa kan filin To Kashi. Wai wani ya kira na, Muhammad Ataka, ai bai kamata ba. Kashi an ba wane marché, an ba wance marché, an ba ta waton kwangila, wace ce ita, wane ne shi a bashi kwangila? Iko naka Allah, to kashi. To yanzu abin da nake so in tambaya shi ne cewa, waton CNSP, abin da aka yi ta yi, CNSP in ya zo, idan zai ba da kwangila, wa kuke so ya kira ya ba kwangila? Kun fi son ya je ya ɗauko wani bature ya bashi kwangila? Irin kwangila ga dai marché na cikin gida dai haka. Kun fi son a je a kiro wani da ke ƙasar waje a bashi? Amma da an kiri ɗan Nijar ɗaya an bashi namiji, ko an kiri mace ɗaya wadda ta isa a bata kwangila ta yi wani aiki, sai ka ji an cacaniya cacaniya. Menene abin cacaniya? Nawa aka yi? Bambancin a yau shine cewa duk wanda wannan bayin Allah suka ba kwangila, billahi lazi la ilaha illa, sai yayi abin. Ba irin kwangilan nan bace ta tsohon mulki, a baka kwangila ka je ka yi kwana, a zuba ma kuɗi a banki baka yi komi ba, a ce ka gina hanya titi baka yi titin komi ba, a ce ka gina makaranta baka yi komi ba, sai bango sai kura. Ba haka ba ne? Dan menene? Wai abin da ke bani mamaki, to kashi. Idan suka ɗauki kwangila suka ba wani da aka sani, ka san shi kamar ɗan uwanka, kai ka yi zama da shugaba. Yanzu bari in fito, bari in muku magana free palo, ƴan uwana. In muku magana tamu ta gargajiya, wato free ba wani boye-boye. Yanzu kai da ka saba da mulkin Bazoum, kana cikin mulkin Bazoum, an ba da, an ba da. Yanzu aka ɗauko wani can da kake tsantsani, wanda a da baya cikin al'amarin mulkin Bazoum, ba ka kamar shi. Idan aka bashi kwangila, aka san zai yi aiki, sai ka fito ka ce, ai an ba wani kwangila, ɗan iska ne, ɓarawo ne, kaza ne. Mene ne haka nan? Yanzu soja wannan da wannan mulkin na Lamine Zeine, kuna so ne dan Allah dan Annabi a zai a zabo gwarawa a basu kwangila? Wai, tambaya ce nake, to kashi. Kuna so ne mu je wata ƙasa mu zabo gwarawa mu basu kwangila su yi aiki? Billahi lazi duk wanda aka ba kwangila a yau, an san za a yi, zai yi, kuma in bai yi ba, billahi lazi zai biya. Mulkin soji ne fa, billahi lazi, kuma Lamine Zeine ne. Lamine Zeine ne, babu wani cuta, babu wani sata, bai taba sata ba a rayuwarsa a duniya, kuma ba yarda wani ya zo ya sata a nan a yanzu. Kuma Tchiani, billahi lazi idan ka yi sata zai liƙe ka. Wannan shine nake so in faɗi, saboda na shi ka ca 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 ɗan Nijar dai mu ne. Mi murna, mi murna an zabi 'yan ƙasa ana ba su kwangila suna aiki. Idan an ka baka kwangila ka yi aiki, ƙasa ke ci gaba. Abin da ake buƙata shine kawai aikin da aka baka, ka cika aikin da aka baka. To kashi. Muna ranar Laraba, 27 ga watan Nuwamba ta shekara ta 2024. Kuna sauraren Muhammad Ataka a cikin filin Tokashi. Za ni rufe shirin da ketare. In na ce ketare, wannan bawan Allah wanda muka sha magana bisa kansa. Idan kuna tuna, 'yan uwana masu saurare a daidai wannan lokaci, to kashi. Kuna tune bisa kan al'amari na shugaban ƙasar Senegal. Wannan ƙasa mai daraja, ƙasar da muke hulɗa da ita, ƙasar da take da 'yan uwa wanda muke hulɗa da su 'yan Senegal ba. Wannan ɗan yaron da Allah ya ba mulki, ko da yake kun san shi mulki ba baya hannun ɗan adam. Allah ke zabo wanda ke mulki. Wannan ɗan yaron Allah ya bashi mulki, ba abin mamaki ba ne ba, a'a, Allah ne ya bashi. Amma kuma kun ji ababen da muka faɗi bisa kan karambani da ke gare shi, da kuma wai nauyin da aka aza masa. Nauyin da aka aza masa na cewar yayi ƙoƙari ta kowace hanya ce ya jawo hankalin ƙasashen nan guda uku, mu AES, mu komo cikin haɗin gwiwar ECOWAS, wato CEDEAO. Ya yi ɗaya, ya yi biyu, ya zo Mali, ya zo Burkina, ya yi ɗan abin da ya yi ɓaɓatunta, ya yi komi, karewa da karo. A kwanakin nan ya ɗauki wayar talho. Ku ji ba, ya ɗauki wayar talho ya yi kiran shugaban ƙasar Rasha. Wai mun ji ma wasu suka ce a'a, Rasha ta yi kiran shi. Yaushe Rasha za ta kiran shi ta ce mishi gashi gashi? A'a. Shi ya yi kiran shugaban ƙasar Rasha. Ya ce ma shugaban ƙasar Rasha, abin da nake so gare ka, saboda na gani kana da hulɗa sosai. Kuma ƙasashen nan guda uku sun baka daraja. Maimakon irin kamawar da kan musu bisa kan ta'addanci, taimakon da kake nan kana musu. Muna so dan Allah dan Annabi ka shawo hankalinsu su komo cikin haɗin gwiwar nan tamu ta CEDEAO. Haka shugaban ƙasar Senegal ya gaya ma Putin, shugaban ƙasar Rasha. Gaskiya ne jama'a, ba wai ba ƙarya ba ne ba. Ba ma ɗauko muku zance wanda ba ɓatu ne, a'a. Yaushe rabon duniya mun kama hanya ba sha da baya. To kashi, billahi lazi ba ma sha da baya. Shugaban ƙasar Rasha ya san abin da ake ciki. Idan ka san kunya, ka san gaskiya, kai kan kanka. Kai kan kanka. Ƙasarka na cikin matsala wadda ba iyaka. Ƙasarka, Faransa ta mamaye ƙasarka. 'Yan ƙasarka kowace shekara, kowane wata, ɗari ɗari ke mutuwa a cikin wato teku neman hijira a ƙasashen Turawa. Dan menene baka tsaida haraka da Turawa na Faransa ka komo da Rasha? Kai ne zaka kira Rasha? Ka ce ma Rasha gashi ta jawo hankalinmu mu komo cikin haɗin gwiwar CEDEAO, mu kuma CEDEAO mun bata baya ba. Abu ɗaya muke fata a yau, CEDEAO ta komo cikin mu. Muna nan muna ƙoƙari mu jawo hankalin ECOWAS ta kawo ta komo cikin AES. Ingilishi nake muku. Da Ingilishi in ce ECOWAS ta komo cikin AES. That's what we need. I hope one day the ECOWAS gonna rejoin the AES. Haka muke fata. Muna nan kuma muna yi, insha Allah wannan abu zai abu. Wannan duka ya zo sauran dan jajiberin za mu huta. Kun san jajibere January za mu huta. Hankalin su ya tashi, lokaci ya zo, lokaci ya ƙure, za mu huta cikin haɗin gwiwar. Suna tsammani kafin wa'adin ya kai wai ɗaya daga cikinmu ya komo. Jamais. Wannan ba ta yiwa. Jama'a, mun yi nisa, ba ma komowa cikin haɗin gwiwar CEDEAO. Muna nan muna tafiya ta hanyar za mu hudo kuɗinmu, fasforkinmu, ID kinmu, rayuwanmu. Al'umma musulmi masu saurare na, kan 'yan Nijar, kan waɗanda ba sa Nijar suna ƙamnar Nijar da AES, ku ci gaba da addu'a, ku ci gaba da roƙon Allah. Allah Ubangiji ya tabbatar da abin nan da muke nan muna yi. Dan ba mu ba, ba Nijar da Burkina da Mali ake ma ba, Afirka ake ma. Allah Ubangiji ka ceto mana Najeriya, uwa Najeriya. Shine muke fatar nan zuwa gaba ita ma ta